Bai wannan akwai ta, ba inkarin ta ake ba, amma dan Allah dan Annabi kar a mai da abun wani abu daban kuma. A bar wa Allah, a gode wa Allah, a yi promoting yaron, a bashi ilimi. Muna murna da duk abin da zai zama. Amma dai masu fitunuwa da sha'anin shi daga mutanenmu, ku bari ku tabbatar mana da ɗariƙar shi da faidar shi, ku kuma tabbatar mana ba wai nan gaba zai zo ya ce ya gano kuna kan kuskure ba, a lokacin da ya tafi da da yawa daga mutanenmu, kuma ku kuka ba da dama yi wannan abin. Amma ni ina faɗa, ina maimaitawa, ni ban yadda cewa ba Tijjani da ɗan faira ba, ban yadda ba, ni ban yadda ba. Ya dai zo ya ce yana son mu, mu ma muna son shi, amma amanar jagoranci a ɗariƙa ba za mu bashi ba, dan ba mu san yaushe yake yin ta ba. Haka ne ko ba haka ba? Ni iya bincike na inda ya kai ni kenan. Dan haka kar mu yadda mu ɗauke shi mu kai shi gurin da za mu ɗauki amanar awam, mu nuna cewa ɗaya ne daga cikin jagororin ɗariƙa, sai awam sun bi shi. Daga baya kuma in ya zo ya ce ya gano ɗariƙan nan kuskure ne, kuma a dawo ana wallahi tallahi. Baiwar Young Sheikh, ban da taraddudi, ban da shakka a kai. Amma ba baiwar ba ce damuwa, ina ake so a je? Ni ina da ɗan tambayoyi, kuma waɗannan duk idan na yi magana a kai, ni ina magana a kan shi dai yanzu Young Sheikh bai da ra'ayin kanshi. Ya kamata a san cewa duk abin da aka ji yana yi, saƙon wasu ne, afkar ɗin wasu ne yake isarwa. Ina da wata 'yar masaniya a kan shi, saboda gaskiyar lamari ni ban fiye yin magana akan abin da ban yi bincike akan shi sosai ba. Kuma duk abin da na san in na yi magana zan sa kaina akan abin da in an tambaye ni ba zan iya proving kaina ba, to bana magana. Da haka na yi bincike sosai akan Young Sheikh, na san abubuwa da yawa. Farko, akwai wani lokaci da matsalan nan da Maulana Prof ya magana a National Mosque, karatun Bukhari ne ko Muwaɗɗa, wadda aka yi ta maganganu. Sai na ga a page ɗin yaron an yi rubutu ba ladabi a ciki, yana maganan, yana gani sai na screenshot, saboda na san za a goge, yaƙini ganin sai an goge wannan rubutun, na san bai isa ya bar wannan rubutun ba. To wannan ne yasa nukɗa ta farko da na fara bahasi a kai, don in isa zuwa ga wani zargi da nake da shi. Zargin da nake da shi ni akan kaina, idan na yi kuskure Allah ya fi mini, kuma dalilai ne na inƙazin ‘yan uwa ya sanya na fara wannan zargin, ba mummunan zato ba. Ka san yana da bambanci tsakanin mummunan zato da kuma ɗaukar matakin rigakafi saboda gudun afka matsala. Duk mai hankali ba zai yadda ba, la yuldagul mu'minu min juhurin marratain ko fi juhurin marratain. Mumini ba zai sa hannun shi a rami a sare shi ba kuma ya mayar. Kafin matsalar Young Sheikh a Najeriya, mun ci karo da matsalar Malam Abdul Jabbar. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito, ba waɗanda suka yi promoting ɗin shi sai 'yan Tijjaniya. Sai da ya zamana Abdul Jabbar a Najeriya, malamin da zai zo gari a yi taro, malamin ɗariƙa, in ka cire Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, to ba na biya Abdul Jabbar. Abin da zai baka mamaki, manyan shehannan ɗariƙa su suka dawo suna komawa ko suna neman kamar su sa Abdul Jabbar ya zama wani garkuwansu ko wani a makamancin haka. Amma daga ƙarshe ina aka je? Sai da muka gama promoting ɗin shi, aka kai shi inda aka kai shi, ya tafi da zukatan wanda ya tafi da su, sai ya dawo ya zama abokin yaƙin ɗariƙa. Kuma har yau ina gaya ma, akwai waɗanda 'yan Tijjaniya ne, 'yan faida da suka fitini da Abdul Jabbar a wancan lokacin, har yau ba su dawo ba. Har yau sun zama maƙiyan Shehu Tijjani, sun zama maƙiyan Shehu Ibrahim dalilin Abdul Jabbar. Kafin zuwan shi Tijjanawa ne 'yan faida. Ina da misalansu da yawa. Don haka ni sai nake tunani akan me ya ja mana wannan matsalar, shine da mun ga wata guguwa sai mu bi.
A lokacin da ake matsalan Abdul, ni saboda daga ƙarshe da aka zo aka shiga maganganu kuma akan shi, da maganan muƙabala da aka yi da shi, da maganan ɗaure shi da aka yi, ni ina cikin mutanen da suka ga kuma ba a mai adalci akan ɗaure shi da aka yi ba. Har wasu suna ganin muna kare Abdul, amma ya kamata a sani tun lokacin da ya fito, ƙila ma masu muƙabalar da shi ɗin da sun taɓa san shi, ƙila da sun taɓa bin shi, ƙila da sun taɓa yadda da shi. Ni ban taɓa yin ko ɗaya ba. Ni mu ne tun da Abdul ya fito, ni abin da kawai na ce, wannan ɗan yana da ilimi, wannan ɗan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Don haka ni abin da nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abin da na dogara da shi kenan. Ba zai taɓa yiwa ɗan wani ya zai maka ɗa ba.